الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Talata, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 19 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 20, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya kadul barqu yakhtafu absarahum. Kuma wannan shine darasinmu na huɗu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya kadul barqu, ya kusanta walƙiya, yakhtafu absarahum, ya tafi da magannansu. Ana nufin walƙiyar da aka ambata a matsayin misali cikin ayar da ta gabata, domin a ayar da ta gabata Ubangiji ya buga misali na ruwan sama, ya buga misali na aradu, tsawa kenan, kuma ya buga misali na walƙiya, auka sayyibin minas sama fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Wanda in ba a manta ba, fassarar albarku abin da malamai suka ce shine haske na hujjojin da Ƙur'ani yake zuwa da su. Irin yadda hadari da ruwan sama yakan zo da walƙiya, to haka nan ayoyin Alƙur'ani idan suka sauka sukan zo da abu mai kama da walƙiya. Wannan abu mai kama da walƙiya shine ƙarfin hujja da dalilai na yadda sukan fito da abubuwa fili kowa ya fahimta. Kamar yadda idan ana cikin duhu ana ruwan sama, in walƙiya ta haska sai kaga abu ya fito maka fili, ka gane, kaga gabanka, kaga inda yake da haɗari dan ka kauce masa. To haka nan Ƙur'ani yake da tasiri wajen fito da al'amura a fili ta yadda mutane za su fahimta, za su gane. To wannan walƙiyar da aka buga misali da ita a can, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wannan walƙiya wacce ita ce hujjoji bayyanannu na Ƙur'ani, ya absarahum, tana kusa da tawabce ganin munafukai, mana tana kame idan su kamewa da ƙarfi kuma da sauri. To wannan yana daga cikin ɗabi'a na walƙiya ko haske mai ƙarfi. Duk lokacin da ya walƙa, to yakan yi tasiri akan ido, musamman idan idon nan ya kasance mai rauni ne ta fuskar dasashe idan ko kuma kashe ganinsa. To da haka su munafukai idan hujjoji na Alƙur'ani suka bayyana, suka fito da al'amura fili, sukan yi tasiri a idandunansu, tasirin da a wani lokaci sukan yi imani, su yadda da abin da Ƙur'anin ya zo da shi, musamman idan wannan abu ya kasance ya yi daidai da son zuciyarsu, musamman wannan abun idan ya zamo wani sila na sababin su samu wani abu na duniya, wanda wannan ma kuma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Shi munafiki idan abu ya yi masa daɗi sai ya yadda, amma idan abu ya saba wa son zuciyarsa, ko da gaskiya ne, ba zai yadda ba. Wannan ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na munafurci wanda ya kamata mutane su gane su, su san su kuma su guje musu. Ita gaskiya gaskiya ce, ko ta maka daɗi ko ta maka ɗaci. Ita gaskiya binta ake yi, ko ta ma daɗi ko ta ma ɗaci. Amma ka ɗauka cewa gaskiya sai abin da ya dace da son zuciyarka shine gaskiya, abin da ya saba wa son zuciyarka wannan kuma ba gaskiya ba ne, to wannan gaskiya illa kake wa kanka baka sani ba. Shine Allah ya ce: wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke bauta wa Allah bisa ga kwaɗayi, bisa ga san rai, bisa ga neman abin duniya.
Duk abin da ya musu daɗi ko suka ga za su samu duniya a cikinsa, to wannan sai su ce gaskiya ne, an yi daidai. Amma duk abin da ya saba wa son zuciyarsu ko suka ga gaskiya ce amma in suka biye mata ba za su samu biyan buƙata ba, to kuma sai su ce wannan ba gaskiya ba ce. To da haka ya uwa masu albarka, mu kula da wannan ƙwarai da gaske, mu yi wa gaskiya adalci, ko ta yi mana daɗi ko ba ta yi mana daɗi ba. Bisa ga ƙa'idar gaskiya ma ita ba ta daɗi. Bahaushe ma ce gaskiya ɗaci gare ta. Kai ne kake haƙura da son zuciyarka ka bi gaskiya, ba gaskiya ce za ta haƙura ta tankwara ta bi ka ba. Shine Allah ya ce walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Inda gaskiya za ta biye wa son zuciyar mutane, to ai duniya sai ta ruguje. Domin wani in aka ce kaza gaskiya ne shi ba ta yi masa ba, to in dai gaskiya sai ta yi masa, to za ka ga son zuciya abin da zuciyarsa take so barna ce. Da haka mu tsaya akan gaskiya ko ta yi mana ko ba ta yi mana ba, wannan shi zai sa mu kai ga gaci, kuma wannan shi yake tabbatar mana da sifa ta imani, kuma shi yake sa mu gujewa sifofi na munafurci. Shi yasa Allah a wata ayar ya ce wa iyya kullahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inina afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humul khasirun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce idan suna da wani kaso na gaskiya ko kuma abin yayi musu daidai da son zuciyarsu ko sun san za su samu wani duniya, to sai su biye wa abu, sai su yadda da shi, sai su goya masa baya. Amma idan abu ko da daidai ne in ya saba wa son zuciyarsu, to sai su yi masa tawaye. Sai Allah ya ce a fi qulubihim maradun, lallai in kaga haka to a zuciyar mutum akwai cuta. Amir tabu, lallai a cikin zuciyarsa akwai shakka, akwai kokonto game da sha'anin Allah. Am yakhafuna ay yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, su a tunaninsu in an ba abin da Allah da manzo suka ce kamar zalunta su za a yi. To shi ko Allah baya zalunci, hukuncin manzo Allah cikin sa babu zalunci, ko yayi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, in ka bi shi nan ne tsantsagwaran adalci. Kuma ko da a yau bai ma daɗi ba, gobe da jibi da gata kuma zaka ga yayi maka daɗi, kuma zaka ga yayi maka daidai, in dai ka yi imani ka sallama. Da haka munafikai idan hujjojin Alƙur'ani suka bayyana, suka fito da al'amura fili, irin yadda walƙiya in ta bayyana take haska waje a gan shi fili, to wannan yakan cutar da idandunansu, yakan yi kusa da ya tafi da ganinsu. Malai ce ya akhudhuha bi sur'atin, yana kama idansu da gaugawa. Shine abin da ake kira da a larabci al-khatafu, wanda Bahaushe yake ce masa wafta. Wafta shine karɓar abu cikin sauri, cikin gaggawa kuma da ƙarfi. To irin haka ne tasirin hujjojin Alƙur'ani suke yi ga zukatan munafukai, kamar yadda walƙiya take ga idanduna na masu raunin gani. Ubangiji ya ce kullama adaa lahum, duk lokacin da walƙiyar ta haska gare su, duk lokacin da ayoyi suka yi bayani na hujjoji da dalilai suka bayyana gare su, in sun yi daidai da son zuciyarsu da abin da suke so, mashau fihi, sai kaga suna tafiya a ciki, ma'ana sai su karɓa hannu bibbiyu. Ai fi dawihi, sai su rinka bi suna miƙa wuya suna biyayya. Wa idza azlama alaihim qamu, kamar yadda mai tafiya a cikin duhu idan hasken walƙiya ya ɗauke masa sai ya ja ya tsaya, to haka munafiki idan hujja ta bayyana ba da daidai da abin da zuciyarsa take so ba, to sai ya ƙibi. In hujja ta bayyana da saɓanin abin da yake so ya ji, sai ya ƙibi. Shine daidai da halin wancan, wa idza azlama alaihim qamu. Sai Allah ya ce, mala ya ce waqafu, sai su ja su tsaya. Sai ce tamthilun, wannan buga misali ne li iz'aji ma fil qur'ani min al hujaji qulubahum, irin yadda abun da ke cikin Alqur'ani na hujjoji yake girgiza zukatan munafukai. Mala ya ce wa tasdiquhum lima sami'u fihi, kuma da irin yadda suke gasgatawa da abin da suke ji a cikin Alqur'ani, mimma yuhibbuna, na wanda suke so ya daidai da son zuciyarsu. Wa wuqufahum amma yakrahuna, da kuma yadda suke ja su tsaya idan an faɗi abin da bai musu daɗi ba ko da na gaskiyan ne. Da haka duk wanda ya zamo wa gaskiya cin ɗan wake, ka tsinci can ka tsinci can, ko cin gyaɗa ka tsinci can ka tsinci can, to ya halaka ya taɓe. Ma'ana sai abin da ya masa shi yake ɗauka, wanda bai masa ba ya bari, to wannan ba gaskiya yake so ya bi ba, son zuciyarsa yake bi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walau sha Allahu, in da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafiyar da jinsu, wa absarihim, da magannansu. Abin nufi irin yadda ya ɗauke wa jinsu albarka, ya zama suna ji amma ba mai amfani ba, ya ɗauke wa idansu albarka, Ya zama suna gani amma ba gani mai amfani ba, domin duk ganin da sai abin da ya daidai da son zuciyarka shine daidai, to wannan ba gani ba ne mai albarka, ba gani ba ne mai amfani. To irin yadda Allah ya jarabce su da wannan musiba ta ɓangare guda, ya zama suna gani amma ganin ba mai amfani ba, domin gani ne na son zuciya. Ya zama suna ji amma jin ba mai amfani ba, ji ne na son zuciya. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum. Su dai ba makafi ba ne, amma kuma ba sa ganin gaskiya su yi amfani da ita. Su ba kurame ba ne, amma kuma ba sa jin gaskiya jin da za su yi amfani da shi. To irin yadda Allah ya jarabce su da irin wannan jarrabawa ta ɓangare guda, da ya ga dama la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da gaba ɗaya ma sai ya tafi da jin da ganin, ma'ana ya zama ya toshe idan ba sa gani kwata-kwata, ya toshe kunnen ba sa ji kwata-kwata. To amma Allah ya so su da jarrabawa, ya bar musu jin amma ya ɗauki albarkarsa, ya bar musu ganin ya ɗauki albarkarsa. Su ba makafi ba ne tsantsa, kuma su ba masu gani ba ne tsantsa. Su ba kurame ba ne tsantsa, kuma su ba masu ji ba ne tsantsa. To da haka Allah yana nuna musu ya so su ne da alkhairi. Idan Allah ya bar maka ido, alheri yake son ka da shi, ba wai kawai dan kai kwalliya da gani ba, a dan kai amfani da idon wajen amfana ta yin imani da kuma yin aiki na gari. Da Allah ya bar maka kunne, ba ya bar maka shi ba ne dan kai kwalliya da shi, ya bar maka shi ne dan kai amfani da shi wajen jin gaskiya da kuma yin amfani da ita. Wasu daga cikin mutane sun so su gani, Allah ya ƙi su gani, ya ɗauke idan. Wasu daga cikin mutane sun so su ji, Allah ya ƙi su ji, ya kurumtar da kunnuwansu. To da ka kai ma da ya bar maka ba wai kafi kowa ba ne, jarrabawa ce, kuma ka sani Allah zai tambaye ka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da abin da zuciyarka take saka maka, ka sani watan wata rana sai an maka tambaya a kansa. Inna Allah, lallai shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne a bisa dukkan komai. Yana daga cikin ikonsa in ya so ya bar maka ido ya cire albarkarsa, ya bar maka kunne ya cire albarkarsa, ko kuma ya cire idon ya cire kunnan, ya zama babu jin ma kwata-kwata kuma babu ganin ma kwata-kwata. To da haka wannan shine ƙarshen ayoyin da aka yi magana akan munafukai guda 12. In kuka ɗauko lissafi tun daga waminan nasu zuwa nan, za ku ga aya 12 ce. Da haka malamai suka ce wannan yake nuna maka matsalar munafurci, kamar yadda muka faɗa, ta fi matsalar ma kafirci. Dan da Allah zai magana akan kafirai, aya biyu kaɗai ya amfani da ita. Da zai magana akan muminai, duk da ya gabatar da su, amma su saboda ba su da matsala, kawai bayani ne akan kyawawan halayensu da sifofi, sai aka yi magana cikin ayoyi guda huɗu. Amma munafukai saboda munin halinsu, bayan na kafirai ma aka ambace su, domin duk abin da aka ambata a farko ya nuna shine yafi, wanda ya zo na biyu ya nuna yana bi masa ne. To hatta kafirai an faɗe su a baya, ka munafukai suka zo a bayansu. To sannan kuma aka fi yalwata harshe da yin dogon bayani game da halin munafurci da halin munafukai da kuma sifofinsu, saboda matsalar da ke tattare da haka. Allah ka tsare mu da munafurci. Malai ce thumma ba'da an zakara asnafan nasi al-arba'a, bayan Ubangiji ya gama ambatan nau'in mutane guda huɗu, muminai, kafirai, munafukai, Yahudawa. An gane ko? To da haka taqaddama fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata, wa ma wasafahum bihi, da abin da ya sifanta su da shi, min sifati, na sifofi, kowa da nasa, allati tumayyizu kulla sinfin an sinfin akhar, wanda kowace sifa tana bambance mai ita daga dan uwansa. Jama'ahum fi da'wati ila Allah, sai Allah zai game su da kira baki ɗaya zuwa gare shi, wa ila tauhidihi, da kadaita shi, bil ubudiyyati, da bauta. Faqala, sai Allah ya ce:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Malamai suka ce idan muka lura da kyau cikin kashe-kashen mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a farkon wannan sura, Kowane ɓangare ya kasa su gida biyu. Muminai gida biyu ne, kaso biyu ne. Kafirai kaso biyu ne, hakanan munafukai ma kaso biyu ne. Suka ce muminai Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗe su cikin ayoyi guda huɗu, amma idan muka lura da kyau za mu ga nau'i biyu ne. Domin a farko ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ba su ne ba allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suka ce saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, an raba tsakanin aya ta farko da ta biyu da adafi. Ka'idar Larabci tana cewa al'adafu yufidul mughayara. Harafin adafi to yana nuna magana farko daban, magana ta biyun daban. An gane ko? Kamar kai ne ka ce Ahmadu ya zo da Umaru. Kalmar da ɗin nan ta nuna maka Ahmadu daban, Umaru daban. Amma da za ka ce Ahmadu Umaru ya zo, to ya nuna Ahmadu Umaru mutum ɗaya ne. Tunda Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, to kuma da sai ya ce allazina yu'minuna bima unzila ilayka, amma sai ya ce wallazina, ya kawo wawul atafi. Kaga ya nuna na farko daban, na biyun daban. Wannan hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, idan ka kalli abin da aka faɗa na imani na kasan farko, zaka ga daban ne da abin da aka faɗa na imani na kaso na biyun. Na farkon an ce yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga uku, abu uku aka faɗa: imani da gaibi, an gane ko? Tsai da sallah, ba da zakka. To amma na biyun kuma sai aka ce yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Kaga waɗannan abin da aka faɗa ba su aka faɗa a can ba. Kenan kaga waɗancan daban, waɗannan daban. Duk da cewa dukkanin su muminai ne, amma hawa hawa, aji aji. Abin da zai daɗa fito maka da wannan fili shine ayoyin cikin Suratul Waqi'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ashabul maimanati ma ashabul maimana. An gane ko? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin wa qalilun min al-akhirin. Can a ƙarshe sai ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin, fi sidirin makhdudin wa talhin mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a. Can kuma sai ce fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al mukaththibin ad-dallin, an gane ko, fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, inna hadha lahu haqqul yaqin. Ma'ana zaka ga Allah yana kasa ashabul yamini sai ce ula'ikal muqarrabun, ma'ana akwai al-abraru, akwai al-muqarrabuna. To sannan su ma ashabu shimali, kafirai kenan, malamai suka ce hawa hawa ne. Akwai alkafirud da'i, akwai alkafirul muqallid. Akwai kafirin da burin kasarsa a cikin kafirci har ta sa ya zama malami, shi ma kiran wani yake dan ya kafirtar da shi. Akwai shi kuma kafirin da shi dan kiɗan kinaji na biyo, ma'ana bi ta zaizai ne, shi jahili ne ko a cikin kafiran, baya iya ɗorar da komai sai abin da aka ɗora shi akai. To haka nan munafukai, malamai suka ce munafukai akwai waɗanda suke masu tsantsar munafurci, wanda munafurcinsu ya zama nifaqul i'tiqadi. Akwai kuma waɗanda suke nifaquhum nifaqun ne amali, kamar yadda muka yi bayani a baya. To da haka Qur'ani yana ɗauke da ire-iren wannan kashe-kashe daman dangane da kafirai, haka nan dangane da muminai, haka nan dangane da munafukai. Da haka munafukai ba ajin su ɗaya ba, kafirai ba ajin su ɗaya ba, haka nan muminai ma ba ajin su ɗaya ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ana nufin dukkanin waɗanda aka ambata a baya. Muminai mutane ne, kafirai ma mutane ne, munafukai ma mutane ne, Ahlul kitabi ma mutane ne. Da haka wannan nida'un ne am, kira ne ga mamman kira kan mai uwa da wabi, ya shafi kowa da kowa. Ya sha bamban da ya ayyuhal lazina amanu, ya sha bamban da ya ahlal kitabi, ya sha bamban da ya ayyuhal lazina hadu. Domin aka ce ya ayyuhal lazina amanu, to wannan mumine kaɗai ya shafa. In aka ce ya ahlal kitabi, wannan Yahudu da Nasara kaɗai ya shafa. Haka ne in aka ce ya menene, in aka ce ya ayyuhan nasu, wannan kuma kowa da kowa ya shafa. Da haka idan aka ce ya ayyuhan nasu, kira ne ga mamman kira.
Da haka Ubangiji madaukakin sarki yana kiran bayinsa ne baki ɗaya a nan. Mala ya ce annida'u fil asli talabu iqbalil munada. Asali in aka yi kira aka ce ya, to ana nufin shi wanda ake kira ya fuskanto ya tara hankalinsa. Wal muradu bihi huna at-tanbihu, abin da ake nufi kuma a nan shine fadakarwa, tara hankali guda dan a isar maka da wani sako mai muhimmanci wanda ya shafe ka. Malai ce wal maqsudu bin nasi, abin da ake nufi da mutane a nan jami'ul mukallafina al mawjudina, dukkanin masu hankali samammu a doron ƙasa. Da haka Allah yana kiran kowa da kowa cikin mutane mai hankali balagagge wanda kuma nauyin shari'a ya hau kansa. Ubangiji ya ce ubudu, ku bautatawa, ai ubudu bit tauhidi wa ghairihi, ku bauta da tauhidi da wani tauhidi na sauran ayyukan ibada. Rabbakum, ga Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shi ya halicce ku, ai ansha'akum wa lam takunu shay'an, wanda ya samar da ku alhalin da babu ku. Wallazina min qablikum, kuma ya samar da waɗanda suka gabace ku, iyayenku kenan da kakanninku, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari daga azabarsa ta hanyar yi masa da'a. Abin nufi Allah yana kafa wa mutane hujja a nan da rububiyya dan ya kiraye su zuwa ga uluhiyya. Mana yana daga cikin hikimomin da Allah yakan yi amfani da su in zai ce ka bauta masa sai ya ce shi yayi ka, dan ka sani cewa wanda yayi ka shi ya cancanta ka bauta masa. Domin ita bauta tukuici ne na halittar da aka yi wa bawa. Shi yasa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai wanda shi yayi mai halitta. Shi yasa sau da dama Allah sai ya ce afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkaru. Yanzu wanda ya halitta yayi daidai da wanda bai yi halitta ba, kuna da hankali kuwa? Walidu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin. Walidu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwilahu. Ubangiji madaukakin sarki ce ka gaya musu ku kira duk wanda kuke bautatawa ba su da mallaka na siyaye muku cuta ko kuma su janyo muku amfani. To ashe duk wanda bai da ikon ya cutar da kai ko ya kawo maka da cuta ko ya jawo maka amfani bai dace ka bauta masa ba. Qul aruni ma tad'una min qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ubangiji ya ce kul ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillah, duk abin da kuke bauta koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mun me suka halitta a ban ƙasa. Mana in dai sun yi halitta to sun cancanta a bauta musu, in ko ba su yi halitta ba fa ba su cancanta a bauta musu ba. Da haka Allah yakan kiraye mu da kafa mana hujja na cewa shi ya halicce mu dan mu kuma mu yi masa da'a wajen yi masa bauta, domin ita bauta ba ta cancanta sai ga wanda ya halitta. Da haka a nan ya kiraye mu da rububiyya dan ya kai mu zuwa ga uluhiyya. Da haka Ubangiji ya ce ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Kalmar rabbu mun riga mun yi bayanin ta a baya wajen rabbul alamina. Idan aka ce rabbu ana nufin mahalicci, mai ikon gudanarwa kuma mamallaki, alkhaliqul malikul mutasarrifu allazi khalaqakum, wanda shi ya halicce ku, bin nufi ya samar da ku daga babu. Domin duk wani dan adam a da babu shi, daga baya Allah ya samar da shi, kowaye kuwa. Hal ata alal insani hinun min amma nahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Da haka Allah ya halicce mu a da babu mu. To haka nan shi ya halicci iyayenmu, ya halicci kakanninmu har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. To ubangijin da shi ya mana wannan gata, shi ya samar da mu daga babu, to mu sani shi yake da haƙƙin mu yi masa bauta, kuma shi ya cancanta da a yi masa bauta a duk duniya baki ɗaya. Ubangiji ya ce la'allakum tattaquna, lamun ɗin nan a nan malamai suka ce lamun ta'alili ce. Meye abin da zaka ci gajiya na in ka bauta wa Allah shine ka samu tsari da kariya. Tsari da kariya daga mafi munin abin ƙi, daga dukkanin wani haɗari, daga dukkanin wani tsautsayi. Domin zaman lafiyar ɗan adam a duniya shine bautawa Allah. Gwargwadon yadda kake bautawa Allah, gwargwadon yadda shi kuma yake baka tsaro da kariya. Gwargwadon yadda kake bautawa Allah, gwargwadon yadda zaka ci arzikinsa, gwargwadon yadda zai bakka ka zauna lafiya a rayuwa. Amma matuƙar kace ba za ka bautawa Allah ba, to shi kuma zai haɗa ka da wahalar rayuwa, zai haɗa ka da baƙin talauci, zai haɗa ka da gwagwarmayar rayuwa, kai ta shan wahala. Can a cuce ka, can ka nemi biyan buƙata ka kasa samu, kai ta ɗimuwa. Saboda ka'idar wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Allah ya ce duk wanda ya bijire min, to sai na haɗa shi da kuncin rayuwa. In ka ƙi sharan masallaci, sai a haɗa ka da ta kasuwa. In ka ƙi bin Allah, sai a haɗa ka da bin son zuciya. In ka ƙi ka tsoraci Allah, sai a haɗa ka da tsoron wahalhalun rayuwa. Yau kana tsoron masara, gobe kana tsoron tumatiri, jibi kana tsoron kuɗin magani, gata kana tsoron kaza, citta kana tsoron tashin bom, haka dai yau kana tsoron kidnappers, kayi ta tsoro kenan. Amma da zarar ka tsoraci Allah, sai ya zaunar da kai lafiya, sai ya amintar da kai waɗancan tsorarrukan, sai ka gansu ba ma matsala ba ne, ko akwai su, amma ba su ne matsalar ka ba. To wannan ita ce ka'idar rayuwa don ka samu tsaro. Wannan a duniyance kenan. To sannan mafi girman abin tsoro shine lahira, shine wuta. Da ka bauta wa Allah, sai ya amintar da kai wuta, sai ya tsare ka daga wuta. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'aduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Ubangiji ya ce waɗanda suka karɓi kyakkyawar kalmar mu ta shahada, mu kuma muka gazgata musu kyakkyawan alkawari na shiga aljanna, ulaika anha mub'aduna, su wuta sai dai su ji labarinta, nesa suke da ita, nesa take da su. La yasma'una hasisaha, daidai da tartsatsinta ba za su ji ba. Da an tsallake siraɗi, sai dai ka rinka tambaya, wai ina siraɗin nan da ake cewa za a tsallake? Ka wuce. Kamar kai ne a ce titi ya lalace, masu kwama suna tsoron bi, masu ƙananan motoci suna tsoron bi, kai kwa kawai sai ka wuce ta jirgin sama. Sai an dira inda za a dira, ka rinka ina wai zancen gargadan nan, ce ai kai ba ruwanka da ita gargada, ai sai wanda ya biyo ta kar, to kai ta sama ka biyo. To wannan shine misalin imani da yadda Allah yake ɗaukewa mai shi dukkan wani tsoro da dukkan wani firgici na duniya da na lahira. Shine Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban tashin hankalin nan da kowa yake tsoro, su babu shi, ba ma za su san an yi shi ba. Tashin hankali na busar ƙaho, tashin hankali na tashin filin alkiyama, tashin hankali na ƙetare siraɗi, tashin hankali na karɓar littafi da hannun dama ko hagu, su duk ba ruwansu da wannan. Saboda mai wata talaqahumul mala'ika, mala'iku ne ma za su zo suna tarairayar su, suna tarbar su, suna welcoming ɗinsu, suna ce da su hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan shine wunin nan naku da ake muku alkawari cewa in kun yi mai kyau ba ku da matsala a cikin sa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Da ka bin Allah maganin wayyo Allah, in ji Bahaushe. Amma matuƙar ka bin Allah, to ka shirya wayyo Allah, wayyo Allah a duniya, wayyo Allah a kabari, wayyo Allah a gobe kiyama. Allah ka tsare mu da wayyo Allah. Da haka Ubangiji ya ce la'allakum tattakuna, ku bauta wa Allah dan ku samu tsaro, dan ku samu zaman lafiya, dan ku samu aminci. Malai ce bi ibadatihi iqabahu, ta hanyar ibadar Allah littahqiqi. Amma idan Allah ya amfani da la'alla, to bai tsammani ba. An gane ko? Zaka iya cewa mutum kayi kaza tayu in baka kaza. Kalmar tayu kaga tsammani ne. Idan ka hana shi, bai da damar da zai ce baka bashi ba, domin daman ka ce tayu. Duk abin da yake tayu zai iya yiwa ya auku, zai iya yiwa kuma bai faru ba. To wannan shine asalin kalmar la'alla a larabci da kuma asa. Duk inda a larabci in ba na Qur'ani ba, kuma ko na Qur'anin ne in ba a maganar Allah ba ce aka yi amfani da su, to ba dole ba ne abin ya yiwu. Kamar yadda Alfazazi ya ce asa watanun yadnu bihi wala allama fa illa wala anfakku dahariya mugrima. Kaga da asa da la'alla littaraji. To amma Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce asa min Allah wajiba wa la'alla min Allah wajiba. Duk inda Allah ya ce asa, to ba yana nufin tayu ba, yana nufin tabbas. Mra ai la'alla bi ma'ana littahqiq. Allah in ya ce asa, tabbas zai yi. Haka in ya ce la'alla, tabbas zai yi. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce la'allakum tattaquna. Ubangiji ya ce allazi ja'ala lakum al-arda. Ka karanta? Na'am. Allazi ja'ala lakum al-arda, Allah shine wanda ya halitta muku ƙasa, Firashan, ta zamo tamkar shimfiɗa. Kalmar ja'ala, malamai suka ce ma'anarta shine khalaqa, amma bisa ga wata ƙa'ida ƙwaya ɗaya. Ƙa'idar ita ce fi'ilin ja'ala a Larabci fi'ili ne muta'addi, yana cin maf'uli ne guda biyu ko sama da haka ko ƙasa da haka. Da haka fi'ili ne lazimi. Abinda ake fassara shi da shi shine adadin maf'ulan da ya ci. Idan ja'ala ta zo gabanta aka samu maf'ulai ne, to ja'ala a nan ko dai ta zama khalaqa ko ta zama sayyara. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce, hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah, wa Allah sai yayi fushi da su. Bane ba birai ba ne, mutane ne. To shine ya ce wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, ay sayyara minhumul qiradata wal khanazir, ya canja halittar su daga ta mutane, wasu ta koma ta birrai, wasu ta koma ta aladu. Kaga a nan ja'ala ta ci fi'ili biyu a maf'uli biyu, da haka ta tashi daga ma'anar wada'a ta koma ma'anar sayyara. To haka nan alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Kaga ja'ala ja'ala kuma tana cin fi'ili guda biyu. Alam naj'alil arda maf'ulul awwal, mihadan maf'ulul Thani. Kaga ja'ala a nan khalaqa ma'anarta. An gane ko? Wa ja'alna nawmakum subatan, ja'alna fi'ilin ja'ala, nawmakum maf'ulul awwal, subatan maf'ulul Thani, da haka khalaqana kenan. Suke nazari akan abin da ya shafi Arabic grammar. To da haka Allah subhanahu wataala a nan ya ce allazi ja'ala lakum al-arda firashan, Ubangiji shine wanda ya halitta muku ƙasa tamkar ya shimfiɗa, ma'ana yayi mata tsari bayan ya halicce ta tsari irin fili wanda ɗan adam ke iya hawa ya rayu, babu tudu babu kwari. Duk da a wani ɓangare na ƙasa akwai tudu da kwari, amma tudu da kwarin ba shine mafi yawa ba. Mafi yawan ƙasa label ne yadda ɗan adam zai iya rayuwa, kamar shimfiɗa ce yadda zai iya hawa ya kwanta. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce ita shimfiɗa yana daga cikin abubuwan da ta yi fice da shi, ita ba ta fiye laushi ba, ba ta fiye tauri ba, domin kowanne daga cikin biyun nan in ya yawa shimfiɗa ba ta daɗi. Idan shimfiɗa ta fiye laushi ba ta da daɗi, in kuma ta fiye tauri nan ma ba ta da daɗi. To ta zama tsaka-tsaki, ba tauri babu laushi. To wannan shine ɗabi'a shimfiɗa. To haka ƙasa ma take, ƙasa ba ta fiye taushi ba, ba ta fiye tauri ba. Wannan shine mafi yawan yadda ƙasa take. Don haka shi yasa in kana so ka tona ta wani wajen da hannunka ma sai ka tona, ba sai ka sa magirbi ba. Wani wajen kuma sai ka sa magirbin in kana son ka samu sauƙin tona. To wannan ɗabi'a ta biyu kenan daga cikin ɗabi'un ƙasa. To sai malamai suka ce abinda Allah yake nufi na sanya muku ƙasa ta zama kamar shimfiɗa, domin yanayin da ƙasa take da shi a yanzu shine yanayin da ya dace da ɗan adam ya rayu a kanta. Inda ƙasa duk za ta zama duwatsu, ɗan adam ba zai iya rayuwa a kanta ba. Inda ƙasa duk za ta zama ruwa, ɗan adam ba zai iya rayuwa a kanta ba. Amma ta zama kamar yadda take nan a haka, to shi yasa ɗan adam yake iya rayuwa a cikinta kuma yake jin daɗin rayuwar. Shi yasa ma a wani wajen Allah maɗaukin sarki ce allazi ja'ala lakumul arda qararan, a madadin abin nan firashan. An gane ko? Kalmar qararan yana nufin matabbata, wajen da kuka tabbata a kansa kuma yake muku daɗi. Duk inda ba ƙasa ba, in ka ɗau ɗan adam ka kai shi wajen, ba zai ji daɗinsa ba sama da in yana me kan ƙasa. Yanzu duk daɗin jirgi in ka hau shi, Allah Allah kake kai me ka sauka, saboda me? Saboda ya raba ka da ƙasa inda ita ka fi sabawa da ita. Duk daɗin gidan ruwa da teku da ruwan da gidan gilas, in aka kai ka Allah Allah kake ka fito ka dawo ina kan ƙasa, saboda ita ƙasa ita ce asalin matabbatar ɗan adam. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita aka halicce ku, cikinta za a maishe ku a binne ku bayan kun mutu, kuma daga cikinta za a sake fito da ku. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce ba mu muka sanya muku ƙasa ba ta zama kifatan matattara, ahya'an kuna raye, wa amwatan da bayan kun mutu. Wa alqaina fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furatan wailun yawma idhil lil mukaththibin. To da dai Allah madaukakin sarki ya mana gata ta yadda ya halitta mana ƙasa ta dace da buƙatar mu, ta dace da mazauni a gare mu. Malai ce bisa ɗan yuftarashu, Kamar shimfiɗa ce da aka shimfiɗa, la gayatan fi salaba, bata kai makura ba wajen tauri, aw liyuna, ko wajen laushi ba. Fala yumkinu al-istiqraru alaiha, ballantana a ce tabbatuwa akan ta ba zai yiwu ba. Da haka Allah ya yi ta yadda za mu iya tabbata akan ta. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Abin lura a nan shine malamai suka ce bayan Allah ya kafa mana hujja da cewa shi Rabbu ne, mahalicci, mu zo mu bauta masa, to yanzu kuma yana kafa mana hujja da ni'imomin da ya mana, duk wanda sun isa ko dan su mu bauta masa. Yanzu in aka ce Allah da ya maka ƙasa kaɗai, shi kaɗai ya maka, ba wanda ya maka in ban da shi, yanzu wannan bai cancanta ka bauta masa ba? Ma'ana ni'imar samuwar ƙasa kaɗai ta isa ta ja ɗan adam zuwa ga ya bauta wa Allah ko babu komai. Da a ce banda ƙasa da Allah ya mana bai mana komai ba, to ita kaɗai ya isa mu bauta masa dan ita. To amma banda ƙasa Allah ya mana miliyoyin ni'imomi da ba za su irgu ba. To amma dai ga wacce duk wanda yake da hankali, duk mai rai bai isa ya musunta ba. Wani shi a wajensa in ba kuɗi aka bashi ba, ba a yi masa komai ba. To yanzu a baka kuɗin amma a ɗauke ka daga ƙasa, ina za ka? Ƙololuwar kuɗin nan dai ko ka sai wani abu ne ko ka gina wani abu. To in ba ƙasar, me za ka siya? Ina kasuwar? Me za ka gina? Akan me za ka gina? Kaga dai duk tsiyar ka in ka samu kuɗi neman inda za ka kashe kake. To in babu wajen kashewar kuɗin, me za su yi ma? Babu. Sai da aka yi maka ƙasa, akan ƙasan nan aka yi gonaki, aka yi kasuwanni, to sannan ne in aka baka kuɗi kake iya cin riba kuɗin, kake iya cin gajiyar kuɗin. Ka kai kasuwa ka sai kaza, ka je gona ka shuka kaza, ka zo fili ka siya ka gina kaza. To ni'imar ƙasa kenan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce was sama'a, haka nan Allah madaukakin sarki ya halatta muku sama. Mala ya ce ka bina'in, ita kuma yayi mata tsari kamar na gini, fi ahkamiha ko ihkamiha, wajen kyautata ta. Domin idan ka kalli sama zaka ga tsarin ta kamar na gini ne. Shi yasa ma sau da dama Allah yakan yi amfani da kalmar gini wajen halittar sama. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina saman ku rufi rufi guda bakwai. To me alakar gini da kuma halittar sama? Shine tsari. Duk ƙwararren magini baya abu da ka, komai sai ya tsara shi, sai an zana filin, sai an zo an saita bulan, an sa igiya, an tsara, an sa wannan abin daidaitawar an daidaita, sannan sai a kawo kuma siminti ana bi ana ciccikewa. To haka sama Allah bai yi ta da baragada ba, a tsare ya yi ta, komai nata daki daki. Ya shirya mata taurari, ya shirya mata rana da wata, ya shirya mata yanayi da bugawar iska da kaɗawarta. Wani lokaci ka ji iskar ta taho daga gabas, wani lokaci ta taho daga yamma, wani lokaci ta bugo daga kudu, wani lokaci ta bugo daga arewa. To wannan duk tsari ne na halittar sama da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Daka bina'an aikal bina'i, anan tashbihi ne baligi, sai aka cire adatu tashbih, a madadin was-sama'a kal bina'i sai ce was-sama'a bina'an. An gane ko? Wannan shine abin da malaman balaga suke kira da tashbihul balig, kamantawa wacce ta kai matuƙa. Kamar kai ne za a ce Ali yayi kama da zaki, in ana so a gwada wani da jarumta, ko ba haka ba, sai a ce Ali yayi kama da zaki. Da kaji an ce Ali yayi kama da zaki, me ake so a ce? Jarumi ne. Domin dai yabo ne, to sai dai a kalli sifar da zaki ya fice da ita mai kyau, ita ce sifar jarumta, sai a kwatanta mutum da ita. Ba ana nufin Ali yayi kama da zaki ta fuskar haƙoransa ba, ko yayi kama da zaki ta fuskar yana da charko charkon gashi irin na baki na zaki ba, ba wannan ake, ko zako zakon faratu, ba wannan ake nufi ba. A'a, ana nufin Ali yayi kama da zaki ta fuskar jarumta. To wani lokaci in tafiya ta tafiya ana so a nuna makwarar kamanceceniyar, to ba sai an ce yayi kama ba, kawai sai a ce Ali zaki ne. Wannan shine tashbihi baligi. Da kaji an ce Ali zaki ne, ana nufin Ali kamar zaki ne, kalmar kamar aka cire. Aliyun kal asadi fi shaja'ati, sai a ce aliyun asadun. Da haka anan ma was sama'a bina'an, wai ai was sama'a kal bina'i, sai kawai aka ce was sama'a bina'an. Duk da kalmar bina din anan ta ɓangaren li'irabi maf'ulin bihi ce, shine al-maf'ulu thani na ja'ala. To da haka Ubangiji ya sanya mana sama kamar gini ta fuskar tsara ta da shirya ta da daidaita ta. Ubangiji madaukakin sarki yayi wa kansa da kansa kirari da wannan aiki. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara Karrataini yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Ubangiji yana wa kansa da kansa kirari, yace tabarakallazi biyadihi al-mulku, lalle wanda mulki ke hannunsa baki ɗaya albarkatunsa sun yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi daman mai iko ne a bisa ga dukkan komai. Sai rinka ɗebo misalai na bajintarsa, sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata, shine wanda ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya gwada ku, ayyukum ahsanu amala, ya ga waye daga cikin ku zai fi kyakkyawan aiki. Domin wani abin da yasa zaka ga ya tashi yana sallar dare dan ya samu rabo ne a gobe kiyama, dan ma'auninsa ya girma ne. Wani abin da yasa bai yi sata ba dan tsoron ka aje lahira ya sha duka ne. To tunanin mutuwar duk yake saita mutane. In mai sallah ne mutuwa ta ne masa tasiri na ya dage yayi da kyau kuma ya da ikhlasi. In mai shedancin nema ko zai yi sai ya rinka tuna akwai fa mutuwa, to sai a rinka taka masa birki. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To sai ce allazi khalaqa sab'a samawati, na daga cikin bajintar Allah ya halicci sammai guda bakwai dibaqan, wata kan wata. Sai ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka taɓa ganin matsala cikin halittar Allah ba. Shi duk in da Allah ya na halitta daidai za ka gan shi. A ce an samu cikas babu, sai dai a halittar wani ba Allah ba, amma a halittar Allah babu cikas. Duk abin da Allah ya daidai ne kuma ya dace. Ina fata an gane. Yanzu kai ne kake ganin wani yayi tsawo da yawa, saboda kai kana ganin kamar baka da buƙatar tsawon, amma bari a je ciran mangwara babu kuringa ka gani, zaka ga ranar tsawo. Kai ne kake ganin wani yayi gajarta, gajartarsa ta yawa, bari a je shiga wata ƙofa mai tsawo yana buƙatar sai ya durƙusa shi ko to ashe komai yana da rana kuma yana da amfani. Da haka halittar Allah babu matsala, daidan wani karkacewar wani, daidan wani karkacewar wani, amma shi Allah duk halittarsa daidai ne, kuma in lokacin amfaninta ya zaka gani. Yanzu masu cinikin man ƙara fari suna da kasuwa a wajen farare? A wajen suwa suke da kasuwa? Baƙaƙe. A wajen baƙi suke da kasuwa. Shi ma baƙin da bai wadatu da me da baƙinsa ba, bai ɗau dangana ba, bai yaba wa Allah cikin halittar da Allah ya masa ba. Yanzu fararen da suke, mata baƙaƙen da suke siyan man kwailin don su zama farare su samu shiga a wajen maza, sun ɗauka a wajen kowane namiji ne suke da kasuwa. Wani namijin ba abin da ya shafe ki da farin, ba abin da ya shafe shi da farinki, shi so yake ga wata baka mai kalar kwalta kwalta, ita ta fi burge shi. To haka Allah yake da halittarsa. Kuma ku duba ku gani, ku tambayi mata baƙaƙe in suka je ƙasashen fararen fata su ga yadda ake zulama su. Ai shi farin mutum ba wacce tafi burge shi sama da me baƙa, saboda shi yana da farar ba ta burge shi, baƙai yake so. Kai ne baƙi fara take burge ka, amma shi kuma farin ta ishe shi, baƙai yake so. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ubangijin da ya halitta ya ce komai na halittarsa ya yi daidai. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, duk wata halitta da ya Allah ya ce ya kyautata. Shi yasa a ƙarshe da kansa ya yi wa kansa da kansa kirari ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi halitta kuma halittar nan ta dace, babu matsala cikin halittarsa. Shine ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Sai ya ce farji ilbasara, ka ɗaga kanka ka yi duba, ka kalli sama ka ga yadda Allah ya yi ta. Hal tara min fito, kaga inda ta tsage? Ba wani injiniya duk duniya, kai har a lahira in akwai injiniya ka ɗauko na lahiran wanda ya isa ya gina gini da ya kai faɗin sama kuma wani waje bai bashi matsala ba. Allah ne kaɗai zai iya wannan. Ba wannan ne ya fi burgewa ba. Duk wani injiniya da ka sani a duniya in dai ya yi gini mai faɗin da ya kai sama to sai ya sa masa filoli sun tokare. Amma Allah ya sama babu fila. An gane ko? Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya daga ginin sama ya tsayar da ita cak kuma babu wata fila ko ɗaya da ta riƙe ta. Ya riƙe ta da kun fa yakunu. Wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. To wannan kadai ya isa ya ja hankalin mai imani ya gane cewa Allah ya isa.
Wannan iko da ya shirya a halittar sama da halittar ƙasa, ko su a kansu kaɗai ya tsaya ya isa mutane su bauta masa. Shi yasa ya ce a antum ashaddu khalqan ami sama. Yanzu kuna jin ku kuka fi wahalar halitta ko sama? Ko Bahaushe ya ce sama ta wa yaro nisa. In akwai abin da zai wa Allah wahala, in akwai, to da sama ce ba ɗan adam ba. Ko sama ba ta yi wa Allah wahala ba, ballantana kai. Ubangiji ya ce banaha, saman nan gina ta nai, rafa'a samkaha fasawaha, na ɗaga ginin ta nai sama da shi kuma na daidaita shi. Duk tsawon mai tsawo bai isa ya tokaro sama ba. Amma yanzu duk tsawon ginin ka watan wata rana sai a ce yayi ƙasa, yana buƙatar a yi ciko a ƙara ɗaga shi. Amma sama tun da Allah ya duniya haka take, ba a taɓa ƙara ɗaga ta ba. Tun ɗagawa farko da aka yi mata ta isa. Da haka Ubangiji yana jan hankalinmu zuwa ga nuna mana ayyukansa na rububiyya da ni'imomin da ya mana na duniya na halitta, don ya rarrashe mu, ya ja hankalinmu zuwa ga mu bauta masa. Kuma wannan yana daga cikin rahama da tausayi da jin kan Allah. Allah ya isa ya ce maka kaiwa na bauta min, ba sai ya gaya maka wata hujja ko dalili ba. Amma saboda rarrashin Allah da rahamarsa da jin kansa, kan ya ce yi kaza sai ya yi ta rarrashin ka. Kuma wannan rarrashin fa ba yana yi ba ne dan kansa, dan kai yake. Domin yau in ka ce ba za ka bauta Allah ba, ba abin da zai ragu da shi, dan shi ya zama cikakke tun babu kai. Zuwanka ba zai ƙara masa komai ba, kuma za ka zo ka tafi ka bar shi, kuma tafiyarka ba za ta rage shi da komai ba. Ba kamar uba da ɗa ba ne, kan ka haifi ɗanka tawayayye ne kai, yanzu da ka haife shi ƙaruwa ka samu, shi yasa ma haihuwa ake cewa an samu ƙaruwa. Amma shi Allah dan ya halicce ka ba ƙaruwa ya samu ba, daman cincin a cike yake. To wannan ya kamata mu gane wannan kuma mu bauta wa Allah ko dan wannan, bayan sauran ni'imomi da Allah subhanahu wataala zai ci gaba da ambata mana. Ubangiji ya ce wa anzala minas sama'i, kuma ya saukar mana daga sama ma'an da ruwa. Mala ya ce kalmar minas sama'i a nan abin nufi minas sahabi, daga gizagizai, daga gajimare, daga hadari. To haka waɗansu malamai suka ce shi ruwa asali ba daga sama yake ba, daga ina yake? Daga gajimare yake. Duk wanda ya taɓa hawa jirgin sama ana ruwa zai gane ruwa ba daga sama yake ba, daga ina yake? Daga gajimare yake. Domin idan ana ruwa yanzu ka hau jirgin sama, da jirgin saman ya wuce gajimarin to zaka ga ruwan a ƙasa, kai kana saman ruwa. An gane ko? Da haka da Allah ya ce wa anzala minas sama'i, ya saukar daga sama, ana nufin daga gajimare, ba wai daga ita asalin saman ba. Ita asalin sama ruwa baya kaiwa can, shi ruwa a ƙasa yake. Daga hadari ake samun ruwa, shi kuma hadari bai kai sama ba, tsakanin sama da ƙasa yake. Shi yasa Allah ya ce was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ardi, da gajimare wanda Allah ya hore shi tsakanin sama da ƙasa, bai kai sama ba kuma ya bar ƙasa. La ayatin liqaumin yaqilun, cikin haka akwai abin lura ga masu hankali. To amma me yasa Allah a nan a madadin ya ce wa anzala minas sahabi ma'an sai ya ce minas sama'i? Malamai suka ce hikimar dan a nuna maka shi gajimaren in a ƙasa yake ba zai ba da ruwan ba, sai ya hau saman sannan yake ba da ruwan. Asalin gajimare daga ina ne? Daga ƙasa yake. Tururi ne na zafin rana, na ruwan rijiya, na kaza na kaza yake tattara, amma a ƙasa ba zai yi ruwan ba sai ya je sama. Da ya je sama sai Allah ya baza shi sannan sai ya mai da shi ruwa. To shi yasa Allah ya ce da shi minas sama, saboda in a ƙasa yake ba zai ruwan ba, sai ya je saman sannan zai yi ruwan. To da haka kaga zaman sa ruwa yana da alaka da komawarsa ina? Sama. To sannan wasu malamai suka ce a'a, ai ita daman sama uwa ce, duk abin da ya wuce ƙasa to ya zama sama, ko da bai taɓa bangon sama ba. Don haka dan an kira shi da suna sama ba laifi aka yi ba. Ruwan sama ana iya kiransa da suna sama duk da ba daga saman yake ba, domin ya riga ya yi sama. An gane ko? Shine Allah Maɗaukakin sarki ce da Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara. Da haka shi ruwan sama ana kiransa da suna sama ko da ba sama bace, a babin majazi ga wanda suka yadda da abin da ake kira da suna majazi, ko kuma abin da malamai suke kira tasmiyatul hali bismil mahalli, abin da ke sauka daga waje duk da ba wajen ba ne sai a kira shi da sunan wajen. An gane ko? Shine wani mawaƙin Larabawa ya ce iza nazala sama'u bi ardi qaumin ta'afawha wa batu fi zarana. Idan ruwa ya sauka A garin wasu mutane saboda ba su da kwalbati, ba su da drainage, ba su da hanyoyi na magudanan ruwa, sai ruwan ya cika garinsu ya yi musu ambaliya, sai ya koro su daga gidajensu. To kuma sai su dawo surayen gidajenmu su laɓe, mu ba su wajen kwana. Habaici yake ga waɗansu mutane irin masu yin gini a fili awon igiya. Yace iza nazala sama'u bi ardi qaumin, ga wasu mutane nan da an yi ruwa, ruwan ya yi musu ambaliya ya cika musu gari, ta'afauha, sai su gudo daga garuruwan su, wa batu fi zarana, sai su zo mu rinka ba su soraye suna kwana. Kalmar nazala sama'u yana nufin nazal mataru, yursilis sama'a yana nufin yursilul matara. Da haka ana kiran ruwan sama daman da as-sama, ko dai ana nufin da sahab, ko kuma ana nufin abin da ya zo daga sama. To da haka Ubangiji ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Malai ce li'annahu fi sama'i, ruwa ya sauka ne daga gizagizai. To amma saboda shi gizagizan daga sama yake, shi yasa aka kira ruwan da suna sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, kuma bihi da wannan ruwan ne akhraja Ubangiji ya fitar min ath-thamarati daga da dangin ƴaƴan itaciya, rizqan lakum, dan su zamo abinci a gare ku. An gane ko? Mana duk wani abu da ka sani na abinci da ake ci, asalinsa shine ruwan sama. Ruwa ne yake sauka daga sama, sai mangwaro ya fito, abarba ta fito, ayaba ta fito, gwanda ta fito, gero, dawa, masara, dukkaninsu ruwa ne yake samar da su. Ashe ba dan ruwa ba da ba a samu waɗannan ba. To in kwa da ba a same su ba, mu kuma da ba mu rayu ba, domin mu kuma ba za mu rayu ba sai da su. Shi yasa Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Yanzu dan adam in yana da hankali ya kalli daga inda yake samun abinci mana, kowannen bai isa ya bauta wa Allah ba. Sai Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba, mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sai muka tsaga ƙasa sha tsagawa. Fa ambatna fiha habba, muka fitar da ƙwayoyi daga cikinta, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, ƙwayar maiwa, ƙwayar acca, duk saukar ruwan sama ce ta bayu zuwa ga samuwarsu. To kuma duk Allah fa yayi haka ne ba dan amfanin kansa ba, dan kai. Wa inaban wa qadba, muka fitar da inibi, muka fitar da karmami. Wa zaitunan wa nakhla, muka fitar da zaitun, muka fitar da dabino, duk da ruwan sama. Wa fakihatan wa abba, muka fitar da kayan marmari, muka fitar kuma da ciyayi na dabbobi. Kayan marmarin ka ci, ciyawar akuyar ka ta ci, ƙarshe kuma ka cinye ta. Duk dai moruwar ta waye? Taka ce. Shine a ƙarshe sai Allah ya ce mata'an lakum wa li an'amikum. Mun yi fa duk haka ne dan jin daɗin ku, dan jin daɗin dabbobin ku. Amma duk wannan bai isa ya sa ku gode mana ba. Sallah sau biyar kawai a wuni ta gagare ka, azumi sau ɗaya a shekara a wata guda ya gagare ka. Ubangijin da ko da yaushe ya maka ni'ima, ba rana ba dare ba sanyi ba ɗari, arzikinsa kake ci, amma shi a wasu 'yan takaitattun lokuta ya ce ka bauta masa, amma ka gagara. Idan ka irga kwana da wuni da ɗan adam yake awa 24, a awa 24 babu wanda yake sallah awa ɗaya. In dai sallah ce ta farilla, awa 24 da wuya ne za ka samu wanda yake sallar awa ɗaya. Domin ka daɗe ka daɗe a masallacin da ake daɗewa, wanda shi za ka gama ba kowa yake zuwa ba, guduwa ake yi. Masallacin da ake sallar minti 15 shi fi kowanne. Mafi yawancin masallatanmu sallah mai raka'a huɗu ma a minti 8 ake kare ta. To irga minti 8 sau biyar bai kai minti 60 ba. Ashe kenan a kwana da wuni ma awa 24 baka sallah awa ɗaya. Awa 23 fa diya bakka taka ce, ɗaya kawai yake so, amma ka kasa ka bashi ɗaya da kyau. Wani in ya zo aka yi sallar da an ce assalamu alaikum, wub ya fice, yadda ka san a ɗaure yake jinsa. Ina zai je? Oho, majalisa zai je ya zauna. Me zai yi? Ba abin da zai yi. Irga motoci ne suna wucewa, kuma ba da kofilogi. To wannan shine fa rayuwar ɗan adam. Ko dai kasuwanci ne, ya je awa 5 a kasuwa, duk yana tara kuɗi, kuma kuɗin nan nasa ne, sai abin da ya ga dama zai da abinsa. In mace ce a awa 24 kwata-kwata ta dage ta yi sallar minti 30, don iyayenmu mata sun fi kowa saurin idar da sallah. To sauran awa 23 da rabin awa me take yi? In ka ɗauka sauran awannin kusan awa 13 daga kwalliya ne sai kallon madubi, sai gyara jambaki, sai gyara jagira, sai suna, sai barka, sai haka fa rayuwar take.
Haka ya kamata ɗan adam yayi wa kansa da kansa lissafi, kuma yayi wa kansa da kansa adalci. Ubangijin da ya baka wannan mayalwacin lokaci, ya baka lafiya, ya baka abinci, ya baka abin da ka sani da ma wanda baka sani ba, a ce baka da lokacin bin umarninsa, baka da lokacin bauta masa, baka da lokacin zuwa ka ji saƙonsa, dan me yayi ka, me yake so ka yi, me yake so kar ka yi. Kuma cikin wannan saƙon ma fa ribar ka ce ba ribar sa bace. Yanzu ka je sau ɗaya a sati ka yi karatun addini, ka san yadda za ka yi tsarki, yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi alwala, yadda za ka zauna da maƙoci lafiya, yadda za ka zauna da iyayenka lafiya, yadda za ka sauke haƙƙin iyalai. Wai wannan duk ba gatan kanka ba ne? Me Allah yake amfana da wannan? Yanzu in ka san haƙƙin iyayenka ka sauke, wa ya ci moriyar? Kai za ka je ka shiga aljanna. In ka ƙi sani kuma ka saba musu, waye asara? Kai za ka je ka shiga wuta. In ka san haƙƙin iyali ka sauke, wa zai zauna lafiya? Kai. Allah ba zai ci gajiyar wannan ba, kai za ka ci gajiyar kayanka. In baka san haƙƙin iyalanka ba, ka kasa sauke nauyinsu, damuwa ta yi maka yawa, jininka ya hau, waye zai ƙare a asibiti? Kai. Wa zai cutu? Kai. To da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa Allah ya mana gata ta kowace fuska, mu tsaya mu gatantu da wannan gata da Allah ya mana, mu yi abin da ya dace. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Yana daga cikin wata ni'ima da Allah ya mana da kuma isa da ya nuna da buwaya wajen saukar da ruwa daga sama da fitar mana da dangin tsirrai mabambanta, shine zaka ga ruwa ɗaya ake yi a shekara, ma'ana ruwa dai iri ɗaya ne, amma kuma abubuwan da suke haifuwa ta sakamakon ruwan mabambanta ne. Ruwan da mangwaro ya sha shi albasa ta sha, amma mangwaro ya zaƙi, albasa ta yaji. Ruwan da maɗaci ya sha shi lemo ya sha, lemon zaƙi, amma shi ya zaƙi, maɗaci ya ɗaci. Ruwa iri ɗaya, amma Allah yana amfani da shi mabambanta. Kuma kar ka ɗauka maɗaci bai da rana, yana da rana. Inda duk duniya lemon tsami ce, ranar lemon zaƙi ne, ranar lemon tsami za ta zo ka rasa yadda za ka yi. Ba ka gane maɗaci ashe shi ma yana da rana sai cikinka yana ciwo. Lemon zaƙi ba zai warware maka matsalar ciwon ciki ba sai ka sha me? Maɗaci filasko. To ashe shi ma yana da ranarsa. Kuma ruwa ɗaya ne ya maka maɗaci, ruwa ɗaya ne ya maka lemon zaƙi, ya maka lemon tsami, ya maka ayaba, ya maka mangwaro, ya maka gwaiba, ya maka masara, ya maka dawa. Shi yasa Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Gashi nan mun kasa muku ƙasa sassa sassa, wani waje duwatsu, wani sai ce ai dutse bai da amfani, dan ba za ka zuba ɗakin ba ne. Da za ka zuba ɗakin za ka san dutse yana da amfani, dan siminti, yashi da siminti kadai ba zuba ɗakin. In ka tashi gini za ka san ranar marmara, za ka san ranar azara, za ka san ranar, ashe komai yana da rana. Kuma za ka gane ashe wani waje da Allah ya bashi ba cikakke ba, ya bashi kududdufi dan a ɗebo ƙasar ciko, shi ma yana da rana. Kana ganin kududdufi aikin banza ne, ciko ne bai kama ka ba. In ciko ya kama ka za ka san kududdufi ba aikin banza ba ne. To haka nan idan ka tashi yin amfani da duk wani abin da kake so ka yi amfani da shi, a lokacin za ka gane ranarsa. Wani waje Allah ya ban maka shi kududdufi, kana ganin ruwan ruwan banza ne, yana da rana. In za a yi ma gini sai a ɗebo a zo a kwaɓa ƙasa. To da haka Allah maɗaukin sarki ce wa zar'un, muka yi muku dangin shuke-shuke, wa naqilun, muka yi muku dabino, sinwanun, wasu ku gansu iri ɗaya, wa gairu sinwanin, wasu kuma sun bambanta, kuma kowanne da hikima Allah. Wata masarar ka ganta ja ce, wata masarar ka ganta fara ce, wata masarar ka ganta yalwa ce, amma duk sunansu masara, kuma kowanne da amfaninta. Wani lemon na zaƙi, wani lemon na tsami, wani tanjirin, wani kaza, wani kaza, kowanne da amfaninsa. Wani dabinon bushashe, wani laɓuɓu ba bushashe ba, wani kowanne da amfaninsa. Sai Allah ya dunkule gaba ɗaya sai ce yusqa bi ma'in wahid, kuma dukkaninsu da ruwa ɗaya muka yi su. In banda Allah wa ya isa abu mabambanta da sinadari ɗaya? Allah kaɗai ya iya wannan. Sai ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, mun fifita shashin wasu akan shashi ko a wajen ci. Yanzu da za a baka lemon tsami a ce ka shanye ƙwaya ɗaya, kana gama sha za a gane ranka ya ɓaci. Tun kana sha ma za a san ba daɗi kake ji ba, ko da yana da amfanin, amma ɗanɗanansa baya maka daɗi.
Amma yanzu aka cika maka kofi da zuma, ko ka siɗe ba za ko ka shanye ba za ka haƙura ba, sai ka tanɗa hannu, wanda wannan alama ce ta nuna kana jin daɗin sha. Shine wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Da haka Ubangiji madaukin sarki ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. To duk wannan sako da aka ɗauko na jeranta mana ambatan ni'ima, an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, ina ake so a kai mu? Shine mu shiga taitayin mu, mu ma mu yi abin da ya dace. In Allah ya maka duk waɗannan 19 ta arziki ko malala gashin tinkiya ta arziki, to kai kuma me kai masa? Ai tuwon girma miyar sanama, ko da hankali ba sai da hujjoji ba, in aka baka ya isa ka gane ya dace ka bauta wa Allah. Allah da ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. To da haka Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, ahir kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Kada zaka bauta wa Allah abin da kake wa Allah ka yi wa wani. Abin tambaya shine, duk wancan abin da aka ce Allah ne ya maka, shin wannan wani shi ma ya maka? Shin wannan wani ya taimaka wa Allah wajen yi maka? Shin wannan wani me ya kaso nasa a ciki? Babu. To kaga bai kamata in dai shi kadai yayi maka abu, kuma in ka tashi yi masa kyauta ko tukwici ko godiya ka raba masa shi da wani ba, bai kamata ba. Kar ka sanya wa Allah kishiya a wajen bauta, kar ka sanya wa Allah kishiya a wajen nema, kar ka sanya wa Allah kishiya a wajen roƙo, kar ka sanya wa Allah kishiya a wajen kira, kar ka sanya wa Allah kishiya a wajen jin tsoronsa. Shi yasa yake fala takshawhum wakhshawni, fala takafuhum wa khafuni, fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma'a Allah. Da haka Allah madaukin sarki shi kadai ne. Kalmar andad jam'i ne na niddu. Niddu shine annaziru ash-shabihu al-mathil, ana nufin tsara, kishiya, sa'a. Ubangiji bai da tsara, bai da kishiya, bai da sa'a. Da haka kada ka sanya wa Allah kishiya alhalin ka san bai da shi. Wa yake halitta? Shi kadai ne. Wa yake rayawa? Shi kadai ne. Wa yake azurtawa? Shi kadai ne. To tunda duk bayi da kishiya, shi kadai ne, kai ma kar ka sa masa. Sanya wa Allah kishiya shine yi wa wani abin da ake wa Allah. Yanzu ka sa wa Allah kishiya, ko riya cewa wani yana iya yin abin da Allah ke iya yi. Allah yana kashewa, wani ma ka ce yana kashewa. Allah yana rayawa, wani ma ka ce yana rayawa. Allah yana azurtawa, wani ma ka ce yana azurtawa. Ko za ka rantse da sunan Allah kuma ka haɗa da sunan wani. To duk ba a yin haka. In kai haka ka sa wa Allah kishiya kuma ka yi wa Allah shirka. Ko ka ke son wani irin son da ake wa Allah, wannan ma shirka ce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Hadisi ya tabbatin sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, bayan Abdullahi dan Mas'ud ya tambaye shi wani zunubi yafi girma, sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Abin da yafi komai girma ta fuskar zunubai shine shirka, sanya wa Allah kishiya alhalin ka san shi kadai ya halitta, ba shi da abokin tarayya subhanahu wata'ala. Da kamala ya ce wa antum ta'lamuna annahu al-khaliqu, alhalin kun san shi kadai ne mahalicci. Wala yakunu ilahan man yakhluqu ko man yukhlaqu, duk wanda aka halitta bai kamata ya zama abin bauta ba. Malai ce fal ayatu, ita wannan aya abbarat anil juz'il awwali min al kalimati shahada, min kalimati shahada. Wannan ayar tana bayani ne akan kasan farko na kalmar shahada, shine la ilaha illallah. La ilaha illallah shine ma'anar fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Shine malai ce wa huwa la ilaha illallah, shine kalmar la ilaha illallah. Wal juz'u thani, kaso na biyun kuma na kalmar shahada, wa huwa Muhammadur Rasulullah, wanda shine faɗin Muhammadur Rasulullah. Tu'abbiru anhu al-ayatu taliya, aya mai zuwa ita kuma za ta yi bayani a kansa. Wa hiya qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah wa in kuntum fi raibin, wanda in Allah ya da akanta za mu tashi a karatun mu na gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.